والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da tsatsa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yawa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan karatu na Mustalahul Hadith, wallafa Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, wanda muke gabatarwa wannan masallaci na Hamza bin Ali da ke wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. Yau wannan shi ne darasin mu na 11. Idan ba manta ba, za mu tashi a matashi da malama taki da at-tadlis. At-tadlis. A darussa biyu da suka gabata, malam ya bar bayani game da al-munqati. Al-munqati ɗin nan da nau'ukan shi guda huɗu. Muna da al-mursal, shi ne tabi'i ya ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai mursal na sahabi. Mursal na tabi'i asuli game da shi shine da'ifi. Ma mursal na sahabi asuli game da shi shine inganci. Idan mutum yana so ya ga hadisai mursalai, yana iya koma wa littafin al-Muwatta na Imam Malik ko abin da ya kama da wannan. Kamar yadda malam ya bar bayani game da al-mu'allaq, wanda shi kuma asali game da shi shine da'ifi, sai an samu abin da ke tabbatar da saduwar isnadi, sai matsalar da ta shayi mu'allaqat a cikin Sahih Bukhari da Sahih na Imam Muslim. Sannan muka yi bayani kan al-mu'dal, wanda mu'dal shi ya samu mutum biyu ko sama da biyu su faɗi a cikin isnadi a jere da juna, wanda shi ma asali shi shine hukuncin shi shine da'ifi. Littattafai da ake samun mu'dal a ciki akwai sunan na Sa'id ibn Mansur, ko kuma kutub na Ibn Abi Dunya. Ibn Abi Dunya a cikin littattafan shi ana samu al-mu'dal. Sannan sai al-munqati, wanda shi ne wani ya faɗa a cikin isnadi ba farko ba kuma ba ƙarshe ba, ko mutum ɗaya, ko kuma in sun kai biyu ko sama da biyu amma ya zama to ba a jere su. To wannan a gaggauce kenan muraja'a abin da ya gabata. Yau malam sai ya ce at-tadlis. At-tadlis. Idan aka ce at-tadlis, asali shine ka saka mutane a duhu, ka shigar da mutum a duhu, kai mai toge, ya kasa gane komai, kawai ya shiga duhu. Wannan shi ake kira at-tadlisu. To malam ya ce ta'rifu, za mu zo mu shi menene malaman hadisi ke kira tadlisi. Tunda yaran malaman hadisi ba lalle ba ne ya zama to ya dace da abin da malaman lugha suke kira at-tadlis. Da haka a wajen malaman hadisi za mu ji menene at-tadlis. Sannan aka samu gida nawa at-tadlis ya kasu. Wannan malam zai zo ya mana bayani akai. Sannan mas'alar qa'ifatun min al-mudallisin, malam zai zo ya kawo wasu jama'a daga cikin malamai wanda malamai sun siffanta su da yin tadlisi. Sannan sai hukmu hadithin mudallis, hukuncin hadithin al-mudallis wanda yake tadlisi. Malam yake cewa mas'ala ta farko at-tadlis, siyaqul hadith. Idan aka ce tadlisi shine mutum ya koro hadisi, ka koro hadisi bi sanadin, da sanadi da isnadi wanda yuhimu, kana ɗimantar da mutane, kana sa su a wahamin cewa annahu, cewa shi wannan hadisi da ka koro, a'la, ya fi ɗaukaka, mimma kana alaihi, sama da yadda yake, Fil waqi, a haƙiƙa na al'amari. Kun san malaman hadisi da abin da suke ce ma al'ulu da al-nuzul. Al'ulu shi ne ɗaukaka, al-nuzul yowa ƙasa. Misali, mu da kai muna zamani ɗaya, sai kowanne daga cikinmu ya rawaito hadisi. Kai tsakaninka da annabi akwai mutum biyar, sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma tsakanina da annabi akwai mutum huɗu. In muka kalli isnadin kawai mutum biyar, jama'a na da yawa. Na an kalli isnadi na, ina da mutum huɗu. Isnadi na alim ya fi ɗaukaka sama da isnadinka. Nawa tunda ya samu wannan ɗaukaka, ɗaukaka ta wani ɓangare ƙaramcin adadin mutane. To da haka sai a ce isnadi na alim ya samu ɗaukaka akan isnadinka. Naka isnadin sai a ce annazil, wanda ya yi ƙasa. To in mutum ya yi tadlisi, adadin maruwaitan zai rage. Isnadin ya kamata ce mutum bakwai, ya ga damar ya yi tadlisi sai ya shi mutum shidda. Kaga yuhim yana ɗimautar da kai cewa isnadin nan na hadisin nan a'la, yana ɗaukaka sama da mimma kana alaihi fil waqi, sama da yadda yake a haƙiƙa na al'amari wanda mutum bakwai ne, shi kuma yana shi mutum, shi kuma ya maida shi, shi kuma mutum ya maida shi kuma, shi kuma ya maida shi mutum shida. An fahimci wannan? Kowa ya fahimci wannan gaba? Tayyib. Sai malam ya ce wa yanqasim, shi at-tadlis ya kasu ila qismaini, gida biyu. Nan malam ya dunkule bayani ne ya maida shi gida biyu. Amma in ka koma cikin kutub na mustalahul hadith ka fara da bincike, za ga waɗansu suna ƙara waɗansu anwa'u ɗin da ba wannan ba. Amma na dunkule malam ya ce ya kasu gida biyu. Na ɗaya, muna da tadlisul isnad, tadlisu al-isnad, tadlisin isnadi, ta yadda isnadin za a rage adadin mutanen shi. Wa tadlisu shuyukhi, da kuma tadlisin malamai, malamin da kake rawa, malaman da kake riwaya da gare su, kai tadlisi a babin su. Kenan daga nan, ko dai tadlisi ya zamanto na isnadi ko ya zamanto na malamai. To me tadlisin malamai, me tadlisin isnadi? Sai ya ce fa tadlisul isnad, idan aka ce tadlisi na sanadi, an yarwiya, shine mutum ya rawaito hadisi amman laqiyahu, daga malamin da ka haɗu da shi. Babu da shakku malamin kai, babu da shakku ka haɗu da shi, babu da shakku ka rawaito karatu da gare shi. Misali, ka rawaito amman laqiyahu, daga wanda ka haɗu da shi, ka rawaito mana ne malam yasma'u, abin da mutum baka ji ba, min qauli, sai ka rawaito shi daga maganar shi. Ko ka haɗu da shi amma baka shi karatu daga gare shi ba sam, kamar Yahya ibn Abi Kathir al-Yamami, ai ya ga Anas, to sai ya ce mana Anas ya ce ka, sai a ce wannan tadlisi. An fahimta? Ko malamin da ka haɗu da shi ka ji karatu daga gare shi, malamin kai, amma sai ka rawaito wani hadisi daga gare shi, amma shi wannan hadisin baka ji shi ba daga gare shi. An fahimci wannan? Ba wai abin da ka ji daga gare shi ba, abin da ka ji daga gare shi ka rawaito mana ba matsala ba ce, dama malamin kai. Amma nan ya zo makaranta ya ba da hadisi, kai kuma baka zo ba. To kuma sai ka zo ka rawaito dai su waɗannan hadisan wanda baka ji daga gare shi ba, sai ka ce to malam ya ce. An fahimta? Min ƙauli, daga maganar shi, ka rawaito wata maganar shi wanda tashi ce shi da kanshi, ko yana rawaito daga wani, aw yarwi aw yarahu, ha, ma lam yasma'hu min qawlihi aw yarahu min fi'lihi, ko ya rawaito abin da bai gani ba daga aikin shi. Lokacin da malamin shi ya aikata wani abu bayan, to sai ce malam yayi kaza, kana nan a baya. To ya rawaito maganar malam wanda bai yi ta daga gare shi ba, ko aikin shi wanda bai gan shi ba, bi lafzin, in ya zama Zai rawaito shi da lafazi wanda yuhimu, zai ɗimautar da kai cewa annahu sami'ahu, cewa ne kamar ya ji shi ne daga malam, au ra'ahu, ko kamar ya ga lokacin da. Yanzu misali, malamin ka da kai karatu da gare shi, ka zo kana karantarwa, ka zauna gaban ɗalibin ka, sai ka ce malam ya ce kaza, malam ya ce. Kaga yanzu wanda yake sauraron ka, in ka ce malam ya ce, kuma ya san malam ɗin nan malamin ka ne, to zai fahimci kamar dai kashi ne, alhali ya kuma duhu kasa shi. Mai yiwuwa wani ne ya gaya ba, tun da ranar kai ma baka zo makaranta ba, to amma sai ka sa mutane duhu, ce malam ya ce, ko kuwa ai malam ya aikata kaza, kai kuma babu kana. To wanda ya san cewa ka haɗu da shi zai ɗauka cewa kamar gaban ka yi. To ka rawaito shi da lafazi wanda ya ɗimautar da shi kenan, ka sa shi duhu. Mislu, kamar mutum ya ce kala, malam ya ce, au fa'ala, ko ya aikata kaza, au ko mutum ya ce an fula, daga wani, au ko kuma mutum ya ce anna fulanan, cewa wani kala ya ce, au fa'ala, ko ya aikata, wa nahwa zalika, ko abin da ya kamata. Shi yasa Suyuti ya ce yati bi lafzin yuhi muttisala ka an wa anna wa kadhaka qala. Zaka rawaito maganar ne da lafazi mai halshe biyu, mai halshen damu, wanda yana iya ɗaukar kashi, yana iya ɗaukar baka ba. Idan ka ce ƙala ya ce, ƙala ɗin nan kalma ce mai harshen damu, tana iya yiwuwa kashi da kunnen, tana yiwuwa baka shi ba. An rajulin ko anin nabi, daga annabi, tana iya yiwuwa kashi, tana yiwuwa baka shi ba. Ko an malikin, daga Imamu Malik, tana iya yiwuwa kashi, tana iya yiwuwa baka shi ba. Ko anna Zaidan ƙala, cewa Zaidu ya ce, anna tana ɗaukar kasu tare da kai aka yi kashi, tana iya ɗaukar ba tare da kai ba. Kenan kalmomi ne masu harshen da to da irin waɗannan kalmomin suke aiki. Ku lura da kyau, zai rawaito magana ko aiki daga wani malamin da ya haɗu da shi, amma lafazin da zai aiki da shi lafazi ne mai harshen da yana iya ɗaukar yaji, yana iya ɗaukar kishiyar haka, yana iya ɗaukar ya gani, yana iya ɗaukar kishiyar haka. Amma in ya zo da lafazi ɓaro-ɓaro wanda ke nuna yaji, kuma sai zama to bai yi ba, zai zama kenan kazzab, ya zama magareci kenan. Da zai ce haddathana, malam ya ba mu labari, to kuma sai aka bincika ashe bai yi ba. To daga nan kai yanzu duk hadisan ka sun zube a duniya, ba radda ake buƙatar su, ko ka tuba musu can tuba tsakanin ka da Allah, amma ku dokar ilimi da gare ka. Ko ya ce sami'tu, da kunne na na yi, malam ya ce ka, aka ce kai mu wannan da ake darasin nan baka, sai ya ce to ba dai malam ya faɗa ba, sai mu ce to kai shikenan an gama da kai, hadisan ka tun daga farko har ƙarshe sun zube a duniya. Kusan malaman hadisi in kai ƙarya so ɗaya a duniya to ba su karɓar tubanka. To ku Allah yana karɓar tuba, ku ba karɓar su ce eh wannan can Allah tsakaninka ne da shi, amma a ilimi dai mu ba za mu sake karɓar ilimin ka ba. Saboda me? Sai su ce tana iya tuban da kace kai ma wata sabon ƙarya ce, wa ya sanar da mu? Kun fahimci wannan? Abin da yasa in makaryaci ya ce ya tuba a riwayar hadisi ba su karɓa ke, sai su ce tana iya yiwuwa tun da ya ga an fallasa shi, an daina karɓar ilimin shi, sai ya kira gaba, to wallahi ku dawo, na tuba, na tuba. Sai su ce to shi kenan, sai a koma karɓa, ashe kuma tuban ba na gaske ne, zai ci gaba da ɗare shi. To da haka malaman hadisi da zaran kayi ƙarya so ɗaya to sun nan da takardun ka ke, sai dai lahira. In ana riwaya lahira to sai dai su ci, amma a nan duniya ne ba a sake karɓa, saboda mai sun san munin ƙarya. Amma mu kuma yanzu malami ne kan bari ke fesa ƙarya. Malami sai ga yi magana a ce a duniya kawo inda take, sai ka yi shu kamar babu shi, kamar bai shi, kuma wallahi ya yi, saboda ya san ƙarya ya zuƙa. To kuma irin waɗannan ‘yan wa'azin turmin su ne za ga suna ta huɗu ba, za a ga mutanen mu gama garin mutanen su yi damuwa da irinsu. Kashi mutum ya zo yana wa'azi yana rawaito ma kissoshi, an yi kaza, an ce kaza, kaza ya faru.
Sai ka rasa wai fina-finan Hausa ne yake kallo yake riwaya da gare su, ko littattafan Hausa ne yake karantawa, ko ina wannan abu ne. Wani labarin kana jin shi ka san ba gaskiya ba. Da haka ba buƙatar kai ta kawo mutane kissoshi da labaru wanda ba su da su. Amma kissar da ta tabbata kana da tabbas ta faru, ko kai da kanka kai ne shaida, in ka ga akwai unhwani da gaya mutane ba da yin kaɗai. An fahimci wannan? To kenan ya zo riwaya zai bai aiki da lafazi sarihi mai nuna cewa ƙarara ya ji, kamar ya ce ra'aitu, ko ya ce sami'tu, ko ya ce haddathana, ko ya ce akhbarana, duk bai aiki da wannan. Sai ya ɗauki ƙala, tunda ita mai harshen da muci, ko ya ɗauki anna, ko ya ɗauki an. An fahimci wannan? To wannan shi ake nufi da tadlisu al-isnad. Ya yi tadlisin isnadin, cikin isnadin ya shigar da kai duhu, ta yadda tsakanin shi da mala akwai wanda ya cire, kenan isnadin ya rage tsawo. Inda ya kamata ya zama mutum bakwai ne, ya cire guda sun koma shidda. Ya yi tadlisi a isnadi ke. Misalin wannan, kamar yadda ta ba wannan misali a baya, Ali ibn Khashram. Ali ibn Khashram ya ce suna a wajen Sufyan ibn Uyayna. Sai Sufyan ibn Uyayna ke cewa qala az-Zuhri, malam Zuhri ya ce, Ibn Shihab az-Zuhri. Az-Zuhri malamin Ibn Uyayna. To kaga tunda ya ce Zuhri ya ce malamin shi ne, ba ma ke zaman to da kunnen shi, ba ma ki kuma wani ya gaya shi. Sai aka ce ma Ibn Uyayna, aka ce daga bakin malam kashi da kunnanka? Ya ce ma sami'tu min, ba shi daga gare shi ba, wala mimman sami'a min, ba ma wanda ya ji malam ya gai ya gaya ba. An samu kenan akalla mutum nawa? Mutum biyu. Shi ne sai yake cewa wanda ya bani wannan labari daga Az-Zuhri, ya ce wanda ya bani labari shi ne Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani. Ya ce shi kuma ya ce Ma'mar ya bashi labari, Ma'mar ibn Rashid al-Azdi. Ya ce shi kuma sai ya ce Az-Zuhri ya gaya. Mutum nawa ya ce? Mutum biyu. Kuma kaga Zuhri din malami shi, amma lokacin da ya ce Zuhri ya ce, misali yanzu idan Zuhri yana riwaya ne daga Salim, daga Abdullahi Ibn Umar, daga Annabi, tsakanin Zuhri da Annabi mutum biyu akwai ko? To shi kuma sai ya zo ya ce Zuhri ya ce, kenan sai a samu mutum nawa? Shi Sufyan ibn Uyayna, sai Zuhri, sai Salim, sai Abdullahi Ibn Umar, sai Annabi, mutum biyar. To da aka ce to malam da gare shi kai, sai ce a'a, Abdurrazzaq ya gaya, shi kuma ya ce Ma'amar ya gaya, Ma'amar kuma daga Zuhri, da sun zama mutum bakwai. An yi tadlisin isnadin, an rage adadin ne yawan mutane. An fahimci wannan? Wannan shi ne tadlis na al-isnad. Wannan tadlisi ne yin shi malamai suna aibata shi, duk da ba ƙarya ba ce, malamai suna aibata shi. Shi yasa Shu'ba yake cewa shi yayi zina a wurin ta yi mai sauƙi yayi wannan. Shu'ba ba wai shi yayi ba, malamin shi ma in yana yi, in ya zo makaranta yana rubuta hadisan, ko ya zo yana saurare, bakin malam yake kallo, da ya je ya ce kala kawai sai ya kai shi, ba zai riwaya wannan hadisin ba. Duk malamin da ya riwaya gare shi, in dai ba ya ji ya ce haddathana ko akhbarana ba, to ba ya ɗauka. Shi yasa ake cewa Shu'ba ya ce kafaitukum tadlisa thalatha, ya ce mutane guda uku na magance muku togen su, da Ishaq As-Sabi'i, da Qatada ibn Di'ama As-Sadusi, na uku shine wa Sulaiman ibn Mihran al-A'mash. An fahimta? Abu Ishaq As-Sabi'i, Abu Ishaq As-Sabi'i. Waɗannan guda uku ya ce don suke tadlisi, in dai kaji ya rawaito da gare su, kawai hankalin kai kwanta. Ko kaji ya ce an, ya rawaito da gare su ce an, kada hankalin kai tashi. To amma sahihiyar magana, ba wai waɗannan mutane guda uku ba ne kawai. Duk wanda Shu'ba yake riwaya da gare shi, in dai mudallis ne, to ya ɗauke nauyi.
Saboda shi in kai tadlisi, in ka kawo lafazin da ke ihtimali, yake ɗaukar rubutu, bai ma rubuta, ko misali bai ma ruwaito hadisin, saboda ya magance wannan matsala. Da haka kifayatu shu'ba linnasi an al-mudallisin, ba wai wannan malaman guda uku ba ne, dukkan wanda suke tadlisi da yake riwaya da su. To bayan sai ya ce wa tadlisu shuyukh, tadlisi na malamai. Me ya tadlisu shuyukh? Ay yusammi ar-rawi shaykhahu. Anan mai riwaya in ya zo riwaya bai cire malamin shi, zai kawo malamin, zai gai sunan shi, zai ambaci malamin da ke so ya ci. Duk da malamin malamin ta yusammi ar-rawi shaykhahu, malamin zai ambaci malamin, zai kawo shi, bai cire shi, amma zai kira shi da wani sunan da ba san shi ba ne da shi. Au kamar yanzu misali a babin suna, akwai wanda zaka ana cewa Muhammad Awwal, musamman a nan ƙasashen Muhammad Awwal, Muhammad Awwal, Muhammad Thani, Thalith, Rabi, Khamis, Ashir, duka Hadi Ashar, Thani Ashar, duk ba maki a samu ko. To kaga sunayen biyu ne, Muhammad Awwal, wato saboda ƙaunar Annabi a ƙasashen mu shine mutum sai samu ɗan shi suna Muhammadu na farko, Muhammadu na biyu, Muhammadu na uku, na huɗu, har na tara, har na 10, har na 11. In ka ji an ce mutum Hadi, Muhammadu Hadi na 11 ke, ko Muhammadu Hadi bil ha, Muhammad mai shirya. To mutum ya yi karatu wajen malami mai suna misali Muhammad Awwal, in ya gada sai ce haddathana Muhammad, shi din ne, amma ku da Muhammad Awwal kuka san shi. Wata ran yau sai ce haddathana Awwal, shi din ne har yanzu. Wata ran kuma ya ce haddathana Muhammad Awwal. Kaga mutum guda ne amma da salo nawa? Salo. Aw yasifahu bi ghairi mashtahara bihi, ko ya siffanta shi da abin da ba shi ya shahara da shi. Yanzu duk wani malami akwai abin da yake shahara da shi, hatta sahabbai. An fahimta? Yanzu idan nace muku khalifa annabi na farko shine Abdullahi, ya za ku ji magana? Ha? Amma idan ce khalifa na farko shine Abubakar, saboda ya shahara da Abubakar. An fahimci wannan? Wannan har a wannan zamani na muka nasa wani ya shahara da kuniyar shi. Wani daga cikin yake ce mun ka ga ke ce mun sunan ka sai bace wallahi. Tun da aka sa Abu Ja'far, Abu Ja'far ce baka da suna ne. Sai to ya iya da su. Wani wuri haka aka sani. Yanzu misali wani ya gara mai ce haddathana Abu Ja'far, wani sai zo ya ce haddathana Ibrahim, wani sai zo ya ce haddathana Ibrahim al-Tawi, wani ya ce haddathana Ibrahim al-Cintawi, wani ya zo ya ce haddathana Ibrahim al-Dosawi. Yana kallon asulin. Wani sai ya kalli mahallin wilada inda aka aihe, sai ya ce haddathana Ibrahim al-Nyamawi, wani ya zo ce haddathana Ibrahim Niger. Duk abu guda ne. An fahimta? Ko ya siffanta ka wani wuri ana ce ma at-tawi, misali mutum ne mai tsawo sai a ce at-tawi, kuma mai jiki. A to in yana sai ce haddathana dhakhm, mai jiki ya ga abu. In ya gara kuma ya ce at-tawi, shine bi ma'ana ya siffanta shi bi ghairi mashtahara bi, da abinda ba shi shahara shi. Fayuhimu ghayrahu, sai ya ɗimantar da wani shi. Fayuhimu annahu ghayruhu, kai sai ya saka a duhun cewa kai tsammanin cewa malamin nan da ka sani ba shi ba ne. An fahimci wannan? To me yasa zai yi haka? Me ya fa'ida? In ma li kaunihi asghara minhu, ko dai yana ganin ya tsohi malam, duk ya zo wajenka da hurhura, shahararre ne a garinsu, sai ya ji labarin ka iya wani ilimi wanda shi bai iya ba, sai ya zo wajenka. To aka maka Allah, duk da dai mun aihe ka, Allah ya baka wata baiwar da ba mu da haka, ka ba mu ilimin hadisin, sai ka karantar da shi. To an san ka, sunanka misali ya shahara da Abu Abdurrahman, to amma kana da ɗa ana ce mai Zaid, kana da wata ɗaya ana ce mata Ruqayya, to sai ce haddathana Abu Ruqayya, saboda bai son a ce wai yayi karatu wajen yawo. Ko ya ce haddathana Abu Zaid, kai din da ne Abu Abdurrahman. An fahimci wannan? To kun ga in ma da su gani sun wanda yake wannan asali, wannan ba aibi ba ne.
A ce malamin ka ya yi ga shekaru ba aibi ba ne. Ka yi malamin ka shekaru ba aibi ba ne. Ilimi baya da shekaru. Ilimi baya da shekaru. Ilimi wani haske ne wanda Allah yana saka shi inda ya ga dama. Wani lokaci a gidanku kai ne ƙarami kuma kai kowa ilimi. Kuma dole kowa inda yana son fatawa dole ya sassaka to. Wannan kuma a babin ilimi ne ake mutane wannan tsiyar. A babin kuɗi kowa sallama yake. Kakanka in ka bashi miliyan 1 mi zai ce? Kai, wannan ɗaya ya albarka. Ka Allah ya sa mu zuri'a wani. Amma ya wata bid'a ka ce kaka, hadisi a Bukhari ya nuna wannan bid'a, ya ce tun ba a yi ubanka nake, kakan baban ubanka ma tun ba a yi shi nake addini. Ni ne zaka ce ba ban iya sallah duk yau auren uwarka ina kaza aka yi shi. Wannan duk wallahi rashin kunya. Wannan kwadar wanda baya da hujjoji ne. Abinda ake kallo a babin addini shine mai hujja. Ba ruwanmu da shekarunka, kuma ba ruwanmu da kashi makana ne. Abdullahi bin Umar, annabi yana tare da sahabbai, an kada biyu ana ci gaba yadda yake a Bukhari. Sai annabi ya ce akwai wani iccen da mai albarka ne kamar musu, komai nashi yana da albarka. Sahabbai wannan ya ce icce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Shi Abdullahi bin Umar ya lura da ƙarinar cewa dabino aka kawo, da haka annabi ya wannan magana. Kawai sai ya ji a rashi cewa dabino. Amma tun da yana gani yana cikin manya sai ya shiru. Sai daga baya annabi ya masa cewa uwar dabino ce. Shi ne daga baya sai yake cewa baban shi Umar bin Khattab, sai yake cewa wallahi a raina na ji cewa dabino ne kafin annabi. Sai shi to me yasa ba gai? Ya ce a yana ganin ce a ya ce ka gai da wannan ya zan min daraja, da wannan ya zan min daraja kuma ya zan maka daraja. Shi yasa Umar da yake yana da wannan fiqh, Abdullahi bin Abbas lokacin da yake shigowa da shi a majalisin shi, lokacin Umar yana khalifa, mahaddata Qur'ani, masana Qur'ani su ne abokan shawarar shi, su ne ƴan majalisar shi. To sai wadansu suna ɗan ƙorafi, shi wannan yaron da ake ka Abdullahi ibn Abbas ɗin nan muna da iyawa ne shi kaza kaza kaza. Shi ne sai ya so ya nuna musu cewa yaro ne a shekaru amma babban ne. Wata suna zuwa sai ya ci ga tambaya, me za ku gaya min game da idza jaa nasrullah? Wannan ya ce a abin da take nunawa idza jaa nasrullah cewa musulunci zai samu karbuwa. Wannan ya ce idza jaa nasrullah, wannan mutane za su shiga addini da yawa. Wannan ya ce kaza. Shi ne sai aka tambaya Abdullahi ibn Abbas, to kai gummi zaka ce? Yace ni abin da na fahimta ayan nan, surar nan tana sanar cewa ajalin annabi ya kusa ƙarewa. Umar dan Khattab ya ce to ni ma ban san wani abu da ba. Ma'ana saboda ya nuna musu cewa me lamarin ba shekaru ba ne, wa inna ma ilimi ne ake lura da shi. Da haka dan kai karatu wajen yaro kada ka damu. Ko wani malami da na sani, asalin shi dan Burkina ne, yake cewa lokacin da ya je karatun Qur'ani, ya bar ƙasar su ya je karatun Qur'ani, ko a Saudiya ne yake cewa ko a Misra na wanda yake cewa da ya zo filkatati, da ya zo har da Qur'ani, irin malaman nan wanda su goge a har da Qur'ani makarantar su ya zo. Aka jarraba aka ce to kai ma ba kai karatu gaban malam, sai dai haɗa ka da yara. Sai aka haɗa shi da wani yaro, wani gangara, amma kuma yaro ne ƙarami wajen shi kiya. Wani lokacin kawai yaron sai ya kiya, sai ya ce sai ya ɗora shi a wuya sannan zai mika mai karatu. Haka zai ɗauke shi ɗora kan wuya yana yawo yana koya mai tilawa, saboda yana buƙatar ahkamut tajwid da sauransu. Bai girman kai. Amma mutum kana so kai karatu amma da girman kai, mutum ka ya tsoye ka kana koya mai karatu sai ka sa mai ƙa'ida sai ci ba mala mu manya ne, mun tsoye ka a ga shi kai ne kanan iblis kake yawan shi ɓangaren yawan shi na ba da shekarunka. Musulunci ya mana umarni mu girman mai manyan shekaru, haka ne, kuma ya yi umarni a girman mai ilmanci. Da shekaru da ilimi wanne ne gaba? Yawa, to tun sai ka aje shekarunka can bakin kowa, in ka zo ka ɗauki karatun ka ida sannan sai ka koma. To lokacin da kai tawazu gaban malamin da yake da ƙarancin shekaru, to shi kuma sai ya girmama ka. Amma an ka nuna mai shekarunka ne gaba sai ya barka ka ci shekaru in suna muhalaki. Da haka malam idan in ma da sigari sun yi ko dai saboda ƙarancin shekarun malaman, fala yuhibbu an yuzhira riwayatahu an amman dunahu. Da haka bai son ya bayyana da riwaya shi daga wanda yake ƙasa da shi ta ɓangaren shekaru. Ɗaya daga cikin salaf ko Shu'ba ne ko ɗaya daga cikin su yake cewa Mutum baka zama gogagge a wannan ilimi na hadisi sai ka ɗauki ilimi ga wanda suke sama da kai, ga wanda suke daidai da kai, ga wanda suke ƙasa da kai. Wannan shi ne kawai. Wa in ma liyadhunna an-nas kasrata shuyukhi, ko kuma mutum yana so ya yi tsammanin cewa yana so ya nuna mutane don mutane su yi tsammani yana da malamai masu yawa. Kun san mutum ya kasance da malamai masu yawa, wannan manƙaba ce, daraja ce. To mutum ya zo cikin mutanen daga mai malami 100 sai mai malami 40, 50, 200, to shi kuma malamin shi guda ne. To da haka in malami yana da ɗiya da yawa, wani lokaci ya ce haddasana Abu Abdurrahman, wani lokaci ya ce haddasana Abu Abdullahi, haddasana Abu Zaid, wani lokaci ya gai sunan shi, haddasana Muhammad at-Tawil, haddasana Muhammad ad-Dimashqi, haddasana al-ya ta canza. Saboda mai dan shi ma ai tsammanin hajar tashi mai ɗan yawa ce. Dan shi ma ai tsammanin hajar tashi mai ɗan yawa ce. Yanzu al-Imam ad-Daraqutni, az-Zahabi yana gani cikin As-Siyar, malaman shi 1000 da wani abu wanda ya riwayar hadisi da gare su wajen malami 1000 da wani abu. To kaga irin wannan sai ka zo da malamin ka biyar kusan shi, kaga dole ya tausaya maka. Wa in ma li ghairihi ma min al-maqasid, ko saboda wata manuha daga cikin manufofin da ke sa mutum ya tadlisi. Mafi muni shine dan ka san mutumin da'ifi ne. In ka san cewa mutumin da'ifi ne ba ka so ka gaye shi dan saboda kar a mai da hadisi. To wannan kaga sai zaman to aibi. Wannan tadlisu ashuyukh. Akwai wani wanda suke cewa tadlisu taswiya, wa sharruhu at-tajwid wa at-taswiyatu isqatu ghayra shaykhihi wa yuthbitu. Shi tadlisu taswiya shine mutum ya ɗauki isnadi sai ya sassaita shi, inda da da'ifi sai ya ciccire, sai ya daidaita isnadi, ta daga kai sai ka aza lahiyayyen isnadi. To wannan shi ma wasu malamai na cewa kashi ne mai zaman kanshi, waɗansu su ce a cikin tadlisul isnadi yake, da aka ba su mai da shi kashi mai zaman kanshi. Ba ce mas'ala ta gaba, wal mudallisuna kathiruna, masu tadlisi suna da yawa. An fahimta? Cikin masu riwayar hadisi akwai masu tadlisi da yawa. Wa fihi muddu'afa, akwai wanda masu rauni ne, wa thiqatu, akwai wanda amintattu ne, akwai wanda amintacce ne amma kuma yana tadlisi. Akwai wanda daman mai rauni ne to kuma ya ƙara ma kanshi tadlisi. An fahimci wannan? Kenan kaga wannan ke nuna maka cewa wannan tambayi ne muhimmi, ku riƙe shi da kyau. Ba duk mai tadlisi bai ke da'ifi. Shi yasa malam ya ce fihim ad-du'afa wa thiqat, a cikin su akwai amintattu, cikin su akwai wanda suke masu rauni. Sai yake kal Hasan al-Basri, al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri daga cikin tabi'i. Kaga me mutum ne thiqa, amintacce ne, sananne, al-Hasan al-Basri. Wa Humayd ibn Abi Humayd kenan at-Tawil, Humayd at-Tawil, kaga shi ma mutum ne wanda yake amintacce. Wa Sulaiman ibn Mihran al-A'mash, Sulaiman ibn Mihran kaga shi ma thiqa ne, amintacce, kuma yana tadlisi. Wa Muhammad ibn Ishaq sahibu siyar wal magazi ke ko, kaga wannan shi kuma saduq ne. Wal Walid ibn Muslim ad-Dimashqi, al Walid ibn Muslim shi ma thiqa ne, amintacce. Sai ce wa qad rattabahum al-hafiz ila khamsi maratib. Al-hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafin shi Ta'rifu ahli at-taqdis bi maratib al-mawsufin bit-tadlis, wannan shi ne shugaban littafin. An fahimta? Ta'rifu ahli at-taqdis bi ma'rifati ta'rifu ahli at-taqdis bi maratib al-mawsufin bit-tadlis. Littafi wanda ya rubuta don ya sanar da mutane cewa masu tadlisin nan mataki-mataki ne. Shi yasa sai malam ya ce ya raba su ila khamsi maratib, ya raba su gida biyar. Wanda yake asalin wannan abinda Ibn Hajar yayi, ya ɗauko shi ne daga al'ala'i. Al'ala'i ya kasanta su, Ibn Hajar ya ɗauko wannan aikin nashi ya ƙara gyara shi, ya maida su martaba guda biyar. Ya maida su martaba guda biyar. Martaba biyu na farko Wanda ana karɓar su. Martaba ta uku malamai suna saɓani a kansu. Martaba biyu na ƙarshe ba a karɓar su. An fahimci wannan? Haka ya ainihin raba su. Wanda asali a cikin shi Ibn Hajar marwaci 152 ya kawo daga cikin wanda an siffanta su da tadlisi, daga cikin wanda an siffanta su da tadlisi. Me su ne Ibn Hajar? Me su ne Ibn Hajar? Bai kun ji irin ta?
Muhammad ibn Ali.
Ha? Akwai wanda muka ce wani lokaci da wani abu ake sani sai ɗaya ya ɓadda wanne ya ɓadda su ne. Galibin mutane kawai Ibn Hajar suke cewa. Ahmad ibn Ali, an fahimta? Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani. Asalin shi mutumin Falastini ne. Daga baya suka dawo a ƙasar Misra. Bai. Ya ce ya rattaba su, wato ya kasa su, ya jera su gida biyar. Al'ula, mataki na farko, martaba ta farko, gara ta farko kenan. Man lam yusaf bihi illa nadira. Akwai wanda yana da tadlisi amma ba zai yi ba sai can abinda ba a rasa, shine nadir, abinda yakan yi wahalar samuwa. Malai ce ka Yahya ibn Sa'id al-Ansari ke. Yahya ibn Sa'id al-Ansari yana tadlisi amma nadir, abinda can sai abinda ba a rasa, can da kyar da wuya yi. Shi yasa wannan matakin na farko ba musu ce ana karɓar hadisin su. Dan ba mamaki zai iya rawaito hadisi 500, wataƙila ya so ɗaya. An fahimta? Da haka wannan yuqbal, ana karɓar riwaya su inda suka yi ana ana, suka ce an ko anna ko qala. الثانية، مرتبة ta biyu, man ihtamala al-a'immatu tadlisahu, wanda malamai sun ɗauki tadlisi, sun karɓa, sun yi haƙuri a kan shi, wa akhraju lahu fi sahih, kuma suka rawaito hadisan shi a cikin Bukhari ma ko a cikin Muslim, li imamatihi, saboda darajar wannan malamin, imamatihi, jagorancin shi addini, wa qillati tadlisihi, da kuma ƙarancin tadlisin shi, in an haɗa shi, an kwatanta shi, an gwama shi ila jambi marawa, gehen abin da ya rawaito. Ya an gwama shi, aka haɗa shi da gehen abin da ya rawaito. Asani, na biyu, martaba ta biyu, man ihtamala al-a'immatu tadlisahu, wanda malaman musulunci na ilimin hadisi sun karɓi tadlisahu, tadlisi shi, sannan kuma wa akhraju lahu fi sahih. Abu na biyu kenan, sun rawaito hadisan shi a cikin Bukhari, sun rawaito hadisan shi misali a cikin Sahih Muslim, mana sun rawaito hadisai cikin abin da yake ingantacce, li imamati, saboda darajar shi, li'annahu Imam ma'ruf, mutum ne imami shahararre, an san shi, wa qillati tadlisihi, da kuma ƙarancin tadlisin shi, ila jambi marawa, in an kalli ɓangaren abin da ya rawaito. Misali yanzu malamin da za a ce ya rawaito hadisai 1000, ya yi tadlisi a cikin guda biyar, ni za a kalla? A kaga suna da ba su da yawa, biyar cikin 1000, ko misali cikin 5,000, a ce ya yi tadlisi so uku, so huɗu, ko so biyar, ko so 10 ma. A ka Sufiyan al-Thawri, kamar malam Sufiyan al-Thawri. Sufiyan al-Thawri har yanzu Tayyib, ka Sufiyan al-Thawri, kamar Sufiyan al-Thawri, aw kana, ko kuma mun bincika muka ga cewa shi wannan mutumin yana tadlisi kuma imami ne, amma la yudallisu illa an thiqa, la yudallisu, bai tadlisin illa an thiqa, sai dai game da amintattu.
Ka ci gaba.
In ka ya ce qala fulan, in ka bincika ma wanda ya cire amintattu ne, sai dai kawai ya cire su ne a babin takaitar da isnadi. Kamar yanzu isa da ta gabata gare mu ta Sufyan ibn Uyayna, shi yasa ya ce ka Sufyan ibn Uyayna, kamar malam Sufyan ibn Uyayna, kamar malam Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna Ali bin Khashram da yake cewa ya ce musu Zuhuri ya ce, sai aka ce daga Zuhuri kai, sai ya ce a Abdurrazzaq ya gaya. Abdurrazzaq amintaccen mutum ya ce shi ma Ma'mar ya gaya. Ma'mar amintaccen mutum. An fahimta? Sai ya ce Zuhuri ya gaya. Idan kaga shi ma wannan za a shi yasa malam ya ce man ihtamala al-a'immatu tadlisahu, wanda malamai suka ga tadlisin shi, wa akhraju lahu fi sahih, suka rawaito hadisin sa cikin misali Bukhari, Muslim, li imamatihi, saboda darajar shi, sannan wa qillati tadlisi, dan kuma bai yawan yin haka fi ila fi jambi marawa, bai yawan yin tadlisi idan an kwatanta da abin da ya rawaito, ka Sufyan ath-Thawri, kamar malam Sufyan ath-Thawri. Wannan ɓangare na hukuki. To ɓangare na biyu a cikin wannan gaba, aw kana la yudallisu illa an thiqa, ko wanda bai tadlisi sai daga amintaccen mutum, ka Sufyan ibn Uyayna, kamar malam Sufyan ibn Uyayna. Dan Sufyan ibn Uyayna baya tadlisi sai daga thiqa. Idan ko ya yi tadlisi ko bai ba, oho, za mu karɓa. Saboda me? Wanda ma ya cire ko ya kasu amintattu ne, bai kasu amintattu ne. An fahimta? Sai ma da ya ce as-salisa, martaba ta uku, mataki na uku ke, man akthara min at-tadlis, wanda ya yawaita tadlisi, kuma tadlisin nashi ghaira muqayyad, bai kayyade shi da thiqat, da amintattu ba. Wani lokacin ya tadlisi ne aka binciko aka gano sai ga amintacce, wani lokacin sai ga da'ifi, ka Abi Zubair al-Makki, kamar malam Abu Zubair al-Makki, malam baban Zubair al-Makki. Wannan yana tadlisi daga amintattu, kuma yana tadlisi da wanda ba amintattu ba. Da haka idan ya ce kala ko anna ko ya ce an, to ba za mu karɓa, sai mun bincika wane ne wanda ya cire, amintacce ne ko ba amintacce ba. An fahimci wannan? Arabi'a, mataki na huɗu, man kana aktharu tadlisihi an ad-du'af, wanda mafi yawan tadlisin shi da yake yi an ad-du'afa, daga masu rauni ne, wal majahil, da kuma wanda ba masu su. Kawai zai zo ya mura toge, in muka bincika sai mu kawai da'ifai, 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 sai can a samu amintacce, ko majahili, majahili wanda ba san su, ka Baqiyat ibn al-Walid, kamar Baqiyat dan Walid. An fahimta? Kaga irin wannan yana tadlisi, amma mafi yawan tadlisin shi daga da'ifai ne ko yanda ba san su. Kaga wannan kana ganin shi ya ce an, ko ya ce qala, ko ya ce anna, to sai ka daga birki. An fahimta? Musamman shi har tadlisin taswiya a siffanta shi da shi wancan na daidai da isnadi. Ga wannan shi ma ba a karɓa, sai an samu ya gai karara cewa haddathana ko akhbarana ko sami'tu ko rawai ko ra'aytu. Amma idan ba ka ba. Al-khamisa, martaba ta biyar, man indamma ilayhi da'fun bi amrin akhar. Shi da mun da'ifi ne ba wa Allah, ha, kuma gashi yana tadlisi. Shi yasa ya ce man indamma ilayhi, wanda ya ƙaru zuwa gare shi bayan tadlisin shi, da'fu, wani rauni ya same shi, bi amrin akhar, da wani al'amari na daban. Sai ya ce kamar wa? Ka Abdullahi ibn Lahi'a. Wannan sunan kuma mai wasai, Abdullahi ibn Lahi'a ne, ba ibn Luhai'a ba, ibn Lahi'a, kuma ba ibn Lahi'a, kamar yadda na yi wani kasurgumin dan biɗa, alaihi min Allah ma yastahiqu, ya ce wai sunan da haka ake gaishe ibn Lahi'a. Ka buga bi kai dashi. Wannan Ibn Lahi'a ɗin babban malami gogagge, to amma matsala ya samu, kamar yadda Ibn Ma'in da su Imam Bukhari da su Imam Ahmad da su Ibn Hibban suka ga cewa ihtaraqat kutubu, yarin shekari a ilmin hadisi, saboda ibtila'i, bala'i ya faɗo mai littafai, wanda ya rubuta hadisan suka ƙone. To daman dabta kitabi yake, to littafansa suka ƙone. Yana yanzu kaga malam ya talauci ki, yanzu sai dai ya lalabo abin da ya hardace ya ba da. In ya lalabo ya ba da kuma sai a ga ya kuskure.
Suka ce to kawai ka haƙura da abin da ka rawaito ba mu karɓa. To shi bayan wannan raunin da ya sa, to kuma yana tadlisi. To kaga ba bai biyu sun gani. Kun san shi Ibnu Lahiya ɗin nan, Ibnu Lahiya ɗin nan, Ibnu Lahiya ɗin nan, ko can dama kahin littattafan su kare malamai na cece ku ce akan shi. Akwai wanda suka ce Ibnu Lahiya da'ifun mutlaqan qabla ihtiraq al-kutub wa ba'da, gaba ɗaya ba aiki, kawai duk abin da ya rubuta da'ifi, ba ta da babu wata fa'ida. A Shekul Albani rahimahullah ya ce a ya ce in ka bibiyi maganganun malamai, za ga akwai mutanen da malamai suna karɓan hadisinsu daga Ibn Lahi'a, musamman al'abadila al'arba'a. So ya al'abadila al'arba'a ba a cikin sahabbai ba. Al'abadila al'arba'a na farko shi ne wa? Abdullahi bin Mubarak. Na biyu shi ne wa? Abdullahi bin Maslamata Al-Qa'nabi. Na uku Abdullahi bin Yazid. A ba Yunus ibn Yazid al-Aili ba, Abdullahi ibn Yazid al-Muqri. Na huɗu Abdullahi ibn Wahab al-Misri. To sai ya ce don kaga waɗannan sun rawaito daga Ibn Lahi'a, to wannan hadisi ana karɓar shi. Ya ce kuma ya yi wannan hukunci ne bayan tatabbu'in maganganun nuqat da huffazul hadith. To kahin ya rasu ma sai kuma ya ƙara, sai su kai mutum wajen 12 ko abin da ya kamata. Wannan Shekul Albani kenan. Abdullahi bin bayan wannan al'abadila ya ƙara su al'auza'i, ya ƙara su Abdurrahman ibn Mahdi da makamantansu, kamar irin Sufyan Thauri da irin su Shu'ba. Ya ce waɗannan duk in sun yi riwaya, duk in sun yi riwaya daga Ibn Lahi'a za a karɓa. An fahimci wannan? To kaga gini kan wannan ƙa'idar da shi Albani ya gamsu da ita, in waɗannan suka yi da Qutaybah ibn Sa'id, in Qutaybah dan Sa'id ya ce haddathana Ibn Lahi'a, sai Albani ya ce isnadi hasan. To kaga su waɗancan masu cewa duk abin da ya rawaito kahin littafin su ƙone da baya ma ba a karɓa, ni za su ce? Sai su ce da'if. To wannan yana daga cikin abin da ke kawo saɓani wajen tashihi da tad'ifi. Sai ga an ce Albani ya ce hasan, sai ne ce a da'ifi. An fahimci wannan? Su waɗancan masu cewa suke ba wai waɗannan in sun rawaito ana karɓa ba ne, amma ruwa riwayoyinsu daga gare shi sun yi dama-dama, haka suke cewa. Kamar in muka samu hadisi wanda ana ba da arba'a suka rawaito shi daga gare shi, sai wani ya saba musu, to za a kaddamar da riwayarsu. To wani lokaci su karan kansu ana ba da arba'a za su rawaito hadisi ɗaya daga gare kuma sai ka saɓani a ciki. An fahimci wannan? Da haka dai wannan matsala ce wadda ta tahqiqi ce tsakanin malaman hadisi. Muje wa hadithul mudallis ghayru maqbul. To duk mutumin da aka san shi da tadlisi ba a karɓan hadisin shi. An fahimta? In banda waɗancan jama'a biyu na farko da muka ce man lam Yusuf bihi illa nadir man ihtamala la imma tadlisu, waɗannan ana karɓa sai dai in ka ga wata alama da ke nuna ma akwai tadlisi. Asali game da riwayar ana karɓa. In ka ga wata alama da ke nuna tadlisi, to a nan za ka sha layi. To sai ma da ya ce wa hadithul mudallis, ku lura hadith akwai almudallisu akwai almudallasu. Mudallis shi mai yin aikin kenan, wanda ke sa ka duhu, shi ake kira mudallis, ismul fa'il kenan. Amma shi hadithin wa ake ce mai alhadithul mudallas, ayi wa lamun fatha, shi hadisin da kai ba tadlisi ke. To da aka ya ce wa hadithul mudallis, hadisin mai toge mai tadlisi, ghairu maqbul, ba a karɓar shi, illa an yakuna thiqatun, sai dai in amintacce ne na ɗaya kenan. Sannan wa yusarrihu, kuma ya gaya mana ɓaro-ɓaro a ƙarara, bi akhdhihi mubasharatan, cewa ya karɓi wannan hadisi, hadisi ne kai tsaye, an mara wa anu, daga wanda ya riwaya da gare shi, kada ya zamanto ya samu abu, dole sai ya gani ƙarara ba tare da wani tawili ko kwara kwara. Fa yaqulu, sai ya ce mana sami'tu fulana, na ji wani yaqulu, yana cewa.
Aw ko kuma ya ce ra'aituhu, na ga wani, yaf'alu, yana aikata. Aw ko kuma ya ce haddathani, ya ga. Wa nahwuhu, da abin da ya kama da wannan, kamar ya ce akhbarani. To nan sai mala ya ɗauko ta babban mas'ala. Wannan ita ce ka'idar da ba duk inda muka mutum yayi tadlisi ba a karɓa sai da sharadi guda biyu. Sharadi na farko, mutum ya zama zuwa amintacce. Sharadi na biyu, ya gani karara. To sai mu zo mu samu a Bukhari ga wani yayi tadlisi, a Muslim wani yayi tadlisi. Misali, al-Imam Muslim ya rawaito hadisi, ya ce haddathana Muhammad ibn Bashar ko kuma Muhammad ibn Musanna, daga Muhammad ibn Ja'far Gunda, daga Shu'ba ibn al-Hajjaj. Shu'ba ya ce haddathana Qatada ibn Di'ama, sai ya ce an Anas, daga Anas. Qatada yana yi gobe tadlisi? Yana yi. To kuma nan gashi a Muslim, za mu karɓa ko za mu karɓa? To sai ku koma wancan ka'ida cewa Shu'ba ya ce ya ɗauke mana nauyin tadlisi wanda yake ruwaya da gare su. To kaga nan duk da tadlisi ne a Muslim, to sai mu ce karɓaɓɓe ne. To in ba daga irin su Shu'ba ba ne, to za mu ji bayanin da malam sai ce lakin, sai dai ma jaa fi sahihai al-Bukhari wa Muslim. Idan kaga tadlisi a cikin Bukhari da Muslim, abin da ya zo a Bukhari da Muslim bi sigati tadlisi, da siga ta tadlisi, an thiqatil mudallisina, daga cikin amintattu masu tadlisi, fa maqbulun, za ka za ka saboda abin da za su kawowa a wannan babin ɗaya daga cikin biyu, ko dai ya zamanto a cikin almutaba'at da shawahid. Kaga mutaba'at da shawahid ba su ba ne a cikin littafin su, kawai wanda suke kawo domin ƙarfafa ma wanda hadisi ƙarfi ko dan ya zama wani hadisi shaidu. Mutaba'at da shawahid za su so. Kaga wannan babin shi mai sauƙi ne, amma wanda suka kawo a babin asulin littafin domin kawo hujja da shi, to sai malamai su ce ko dai shi wannan hadisi akwai inda a Bukhari ko a Muslim din ya zo musarrahan cewa ɓaro-ɓaro ga wani ya rawaito shi cewa ba shi, ko shi da kanshi ya sarraha, ko ba a cikin Bukhari da Muslim ba ne, su a matsayinsu. Yanzu misali irin Baqiya, dan kaga Bukhari ya kare wa shi, ko Baqiya misali Muslim ya kare wa shi, kai ka san Baqiya balle Muslim? To kenan Muslim ya ga wata riwayar da ke ƙara mata ƙari, ko ya ga inda Baqiya ya gani ƙarara cewa sami'tu ko haddathana ko akhbarana a wajen littafin shi. An fahimci wannan? An fahimci wannan? To kaga sai zama to me kenan, duk abin da suka kawo wannan babin za a karɓa. In kuma aka samu wanda an kasa samuwa inda aka gani karara kuma ya zo a Bukhari, to wannan zai shiga cikin mas'alar ahadithul muntaqada fi sahih. Kamar akwai hadisan da waɗansu daga cikin malamai irin su Imam Daraqutni, malaman jigajigan malaman sun so su motsa waɗansu hadisai a Bukhari, amma su da kansu malamai sun musu raddi. Da haka dai a taƙaice, Bukhari da Muslim ka ɗauka hankali kwance, don abin da ka gani sahihi, ko da hadisan mu da lisu ne rikici. An fahimci wannan? Shi yasa malai ya ce abin da ya zo a wannan babi fa maqbulun, za a karɓa. Saboda ne litalaqqil ummati, saboda al'umma gaba ɗaya ta karɓi lima jaa fihi ma, abin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim, bil qabuli, da karɓa, min ghairi tafsir, ba tare da tafsiri cewa a banda wannan malaman tadlisi ne ko a da su duka sai suka karɓa. Saboda ko da ka kama wata illa, to akwai wani dalilin da ke kare wannan illa. An fahimci wannan? Sannan wannan dai shine ƙarshen wannan babu. To mas'ala ta ƙarshe ko mas'ala muri da mas'aloli guda biyu. Idan kana so ka san malaman masu tadlisi, ya ake a gane su? Na ɗaya, mai tadlisin da kanshi ya gai ya ce an wani a tambaye shi kaji da gare shi ce a bai ba. Kamar yanzu Sufyan ibn Uyayna, misalin da ya gabata, shi da kanshi ya ce bai ji ba daga Zuhri, sai dai Abdurrazzaq ya gaya mai daga Ma'mar, Ma'mar kuma ya rawaito daga Az-Zuhri. Kenan ga wannan in ya gai da kanshi ke. Na biyu, wani daga cikin nuqat, manyan malaman hadisi gogaggu, Ya ce wane bai ji karatu daga wani, afwan, ya ce wane yana tadlisi, ya siffanta shi da cewa wane yana tadlisi. Wannan shi ma hujja ce. Na uku, bai gaya mana, kuma ba taɓa samun wani malami ya ce yana tadlisi, wanda wannan yana da wuya, ba a samu duka biyu ba, rishin duka biyu mai wuya ne. Amma in ba an samu, to sai muka ga nan ya ce an daga wani ko ƙala, ya yi tadlisin, sai muka shi din kuma ya rawaito hadisin ta wata hanya, ya gani ƙarar cewa daga wani ne daga malam. Ina wannan zan nuna cewa ne ya yi tadlisi, in dai ba ya ji hadisin ba ne su biyu. Don kusa akwai irin wannan, mutum zai iya jin hadisi ɗaya su biyu, ya rawaito shi daga ɗa daga uba, sannan kuma daga baya ya haɗu da uban kuma ya ji hadisin daga uban kai tsaye. Ana yin wannan, kai karatu ga ɗan mutum, daga baya ka haɗu da uban kuma kai karatu gare shi. To haka yanzu ka zo ka ce wane ya ce, da gaske kake. In ka zo ka ce wane ya ce, baban shi ya ce, duk abu ɗaya ne. Ala kulli hal, inda an samu tadlisi a nan, shi ne a nan ya yi tadlisi, daga baya zo bayyana a ƙarara a nan, to sai muna gane cewa kenan wane yana da tadlisi. Waɗannan hanyoyi guda uku. Akwai wata hanya ta huɗu ba sai mun shiga, amma mu taƙaitar wannan guda. Abu na ƙarshe, littattafan da aka rubuta domin sanin masu tadlisi. Wannan akwai littattafai da dama. Akwai at-tabyin li asma'il mudallisin na Ibn al-Ajami, Sibt Ibn al-Ajami. Sannan akwai ta'rifu ahli at-taqdis na Ibn Hajar da ya gabata gare mu. Sannan akwai zikrul al-mudallisin na al-Imam an-Nasa'i. Sannan Abu Zur'at al-Iraqi yana da kitab na al-mudallisuna, kitab al-mudallisin na Abu Zur'a al-Iraqi. Wannan duka suna da cikin littattafan da malamai suka rubuta a wannan bayan. Sai mu kwana a nan kayan darasi ne zuwa insha Allah ta'ala.